وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, 1 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1443, kuma 10, haka ne, ga watan 8 shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa da kuma komi ya dawo da mu. To akwai na uku nan, shine kashi na uku, sai ya ce walil hamili, ita kuma mai ciki, sai ya ce ba'ada salasata ashhur, bayan cikin yayi wata uku, bayan cikin yayi wata uku, to al'adanta zai zan 15 yawman, al'adanta zai zan kwana 15 ne. Kun gane ko? Wa nahwihima, da makamantan shi, wato daga 15 ɗin nan har zuwa kwana 20. Wato abinda malam yake nufi, idan mace ta ɗauki ciki, to al'adanta yana canzawa. Zai ta ci gaba da al'adanta yadda ta saba ɗin nan. In kwana 5 ne zai zauna a kwana 5, in kwana 10 ne zai zauna kwana 10. Amma in ya kai wata 6, in ya kai wata 3, to al'adan zai kai kwana 15. Kun fahimci magana? Daga nan kuma wa ba da sittata ashhur, idan ya kai wata 6, shi kuma bayan ya kai wata 6 kenan za ta rinka yin 15 biyar a wata na huɗu har zuwa na biyar har zuwa na shida. To bayan wata 6 zai zame 20, haka ne ko? Kwana nawa? Kwana 20. Wa nahwiha, da makamantanta. So shi ma wannan duka dai gwargwadon ijtihadin da malam yayi a zamaninsa da matan zamaninsa da kuma fatoyin da ya samu wajen malamansa. Amma matsalar farko, kun sani akwai saɓani, shin ma idan mace na da ciki za ta yi hailar koko ba za ta yi ba? Akwai malaman da suka tafi cewa idan mace na da ciki ba za ta haila ba kwata-kwata, saboda idan za ku tuna cikin hikimar hailan da muka ambata a baya can, da zaran ciki ya samu, to wannan ƙwanyayyakin da suke fashewa ta rinka zubar da su a matsayin haila, su sukan juya sai su zan abincin jaririn da ke cikin. Wannan abin da aka gano kenan a likitance. To tun da haka ne kuwa, shi yasa ga mafi yawancin mata idan sun samu ciki, to ba jini kuma ya ɗauke sai sun haihu. Kun gane ko? To wanda suka tafi da wannan fahimtar da wannan fatawar suna ganin in ma ka ga wani jini ya fito ga mai ciki, to jinin nan jinin ciwo ne, ba jinin haila ba ne. Saboda haka ba za a ba shi hukunci irin hukuncin jinin haila ba. Ina ba da mun gani. Amma wasu malamai suka ce a'a, tun da dai ba nassi ne ya zo ya ce in ta kai ta samu ciki ba za ta haila ba, wani abu ne na zamani kuma wani abu ne na ilimi na bincike ya ƙara ya fi tabbatar da haka, na yanayi ya tabbatar da haka, ba nassi ba. To suna kallon cewa idan mace mai ciki ta jini, musamman jinin sai ya zan irin jininta ne, ina ba da magani, yanayin yadda ta saba ne, a to jinin haila ne kawai. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan shine fatawar da hatta Allama Al-Usaimin ya tafi da shi, ya tafi a kai. Ina fata mun fahimci wannan. To shi ko malam kun ji abin da yake nuna mana dai, idan mace ta kai wata 3 jini zai zan kwana 15, idan ta kai wata 6 jini zai kai kwana har 20. Mun fahimci wannan? Allah ta ya mana gudunmawa. Muna so lokaci ko lokaci? Minti 5. To fa'inin qata addam, idan jinin ya yanke, tana cikin jini sai yanke mata, Lafaqat ayyamahu, to sai ta ƙididdige kwanukan da jinin ya zo. Bi ma'ana nan kashi na huɗu ne cikin jerin giya mata, ita ce wanda jini ke rikice mata. Ya zo kwana 2 sai ya ɗauke, ta samu tsarki kwana 1 2 sai ya sake dawa. Ina ba da mun gani, tana na wata rana sai ya ɗauke, sannan wata rana sai ya sake dawa. Ina ba da mun gani. Shine sai malam ya ce idan jinin ya yanke mata, lafaqat ayyamahu, sai ta ƙididdige waɗannan kwanukan da jinin ya zo. Misali, tana da cikin wata 6, ba an ce kwana 20 ba? Let's say sai ya zo mata 1 ga wata, 2 ga wata, sai ya ɗauke, 3 ga wata bai zo ba, 4 ga wata bai zo ba, 5 ga wata sai gashi, 6 ga wata sai gashi, 7 ga wata sai gashi, 8 ga wata sai ya ɗauke, 10 ga wata sai gashi. Ina ba don gane. To sai ta ƙididdige kwanukan da suka zo. Kun gane ko? Ya zo 1 ga wata, ya zo 2 ga wata, kwana 2, 3 ga wata, 4 ga wata bai zo ba, 5 ga wata ya zo kwana 3, 6 ga wata ya zo. Ina fata mun gane. To shine ya ce za ta ƙididdige kwanukan da ya zo hatta tukmila adataha, har al'adan ta ya cika, wato har ta cika adadin kwanukan da ta saba yi. Ina fata mun gani. Har ta saba adadin kwanukan da ta saba yi. To nan ita ce kashi na uku wanda sukan kira shi da Hausa jini mai wasa. Ya zo yau, bayan kwana 1 2 sai ya ɗauke, sai ya ƙi zuwa. Ita ma mai wannan lalura tana da nata hukunci, amma kafin mu je ga hukuncinta ya kamata mu yi tambaya ko mu ba da wani haske. Shine yaya ne mace za ta gane cewa jini ya ɗauke? Domin ana samun dambarwa wani lokaci. Kawai mace da ta ga tun safe bai zo ba, har gashi azahar, har gashi magariba, sai ta wanka ta ci gaba da abin nan nata. Ta kwanta bacci da subahi ta je za ta yi tsarki sallah asuba sai ta gan shi. Abin da ake yi, akwai alamu guda biyu da ake gane ɗaukewan jini da shi. Alama na farko shi ne ake ce ma wato ƙasatul baida, wani ruwa brown, wanda wannan ƙasa ɗin adatan yakan zo ne a ƙarshen al'ada, kamar ragowan wato tarkace ne ko ragowan jinin da ke cikin mahaifa ne. Ainihin banda fiyo jinin ya gama fita, to shi kuma sai ya zo kamar yadda ka sani, wato kamar duk abu wanda yake da kala idan ya zo karki ana ɗiba sai ga yana raguwa, kalan na raguwa, kalan na haka ne ko? To wannan shine alama na farko wanda ake gane jini ya zo karki. To idan mace tana cikin al'ada sai wannan kalan jinin ya rinka zuwa, to har yanzu ciko ne na al'ada, ba za ta yi wanka ta ci gaba da ibada ba sai wannan karan, ai sai wannan brown ɗin jinin ya gama fita tsaf, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Alama ta farko kenan. Alama ta farko na biyu akwai abin da ake cewa jufuf, shine bushewan gaban mace. Idan an ce bushewa ba ana nufin ƙayau ba, abin da ake nufi shine mace ta samu auduga ko tsamma ko wani abu sai ta sanya a gabanta, sai ta ga ta fito da shi babu wani abin nan na jini. Ina fata mun gani. To wannan shi ake cewa jufuf. Ɗaya ke alama na biyu kenan na ɗaukewan jini. To shi yasa idan mace tana complain jini tun safe bai sake zuwa ba har sai bayan magaraba, so sai a tambaye ta da safen nan kafin ya ɗauke me ta gani? Ta ga ɗaya daga cikin alamomin can guda biyu? A'a, babu ko ɗaya. To kawai bai zo ba ne. Ai kaman gwalando ne, dole ne kullum ya rinka ruwa, dole ne ko da yaushe ya rinka ruwa. Ai mun ji cewa dumal ne, ai ƙurji ne, ai ƙwai ne a ciki. Wani lokaci dace da yawan ruwan da ya ɗura ko jinin da ya ɗura ko ciwo ka ji ko maruru ne kake da shi, ai dace da yanayin jinin ko ruwan da ya ɗura, dace da yanayin fitan shi ko.
Dace kuma yana da alaƙa da nunan shi ma. Akwai wanda zai iya tsayawa lokaci guda ya tafi, akwai wanda haka nan sai ka tatse shi ya ta kana gani ya gama, sai an jima kuma kana duba wannan ka zai ga jini. Haka ne ko? Wadaka idan ba waɗannan ta gani ba, to har yanzu ana cikin jinin al'ada. Idan ko tabbas ta samu jufuf ɗin can ko ƙasan nan ya zo, ba ta da shakka ya ɗauke, sai kuma bayan kwana 2 sai ya dawo. To ya sunan wannan jinin da ya dawo, kuma ya hukuncin wancan tsarkin? Sai karatu na gaba insha Allah. Subhanaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, na'am.
Tambaya na anan dangane da kamar me hukuncin waɗanda suke shan magani don kar su yi al'ada sakamakon wani dalili?
Idan ka yi haƙuri kaɗan za mu zo kan shi. In mun zo naɗa babin za mu yi magana a kan wannan hukuncin shan magani dan jini ya zo ko dan jini ya ɗauki. Za mu yi wannan magana in Allah yadda. Ga wasu littafai wanda nakan so in ce ɗaliban ilimi wato ya zan akan wannan matsalar an neme shi. Kun sani cewa wato babu abu mafi mahimmanci bayan tsarki, ai bayan tauhidi ga mace irin ahkamu tahara. Ka san su sun fi alaƙa da tsarki sama da mu, ko ba wani ba? To bayan tauhidi da yawa malamai suna cewa babu ilimi mafi mahimmanci ga mace wato irin ta san ahkamu tahara. Kaga ba a ce sallah ba, saboda ai sai da tahara sannan za a yi sallah. Ga wannan littafin yana da mahimmanci, ahkamu risala fi dima'i tabi'iyyati lin nisa, yana da mahimmanci. Bai kamata a ce ba ka da shi a ɗakinka ba, bai kamata a ce ba ka da shi a ɗakinka ba. Akwai shi a kasa-kasai wanda an yi shi, wanda manya-manyan malamai suka yi. Na ga kamar Sheikh Jabir Mai Hula ya yi, na ga kamar ko Dr. Rabi'u ne ko wanda ya cikin waɗannan nakaciran na Kano ya yi. Mu ma 'yan kuci ku ba mu, ina jin mun yi kaset 11 akan, mun yi kaset 10 akan wannan littafin. To yana da mahimmanci. Kuma littafin akwai na Hausan shi, akwai na Turancin shi, zai kyau a nema. Akwai wannan kamar ainihin abin nan ne photocopy, wani ɓangare ne na zantuttukan Dr. Suleiman al-Ashkar, alhamlu wal haidu wan nifas bain al-fiqh wa tibbi. Al-haidu wal hamlu wan nifas bain al-fiqh wa tibb, wato ciki ko al'ada da ciki da jinin biki tsakanin fiƙihu da kuma likitanci, tsakanin ilimin addinin musulunci da kuma likitanci. Da yake marubucin medical doctor, saboda haka ya haɗa abubuwan guda biyu. Ina fata kun fahimci wannan. Dr. Suleiman Il-Ashkar, kun gane ko? Alhaid wal hamlu wan nifas bain al fiqh wa tib. Ga wata fatawa, 90 fatawa fi ahkam al haid wan nifas, fatoyi guda 90, fatoyi guda 90 wato a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen haila da kuma nifasi, jinin biki. Fatoyi ne guda 90 na babban malami Al-Usaimin wanda ya wannan littafin Risala fi Dima. Ga littafi Riban Corona wanda Malam Abdulrazak Haifan yayi a cikin hutun corona nan da aka yi bara. Kun gane ko? Shi kuma ya kira shi da suna jinin al'ada a sunna. Ina kyautata zata duk ɗalibin ilimin da ya mallaki waɗannan littafai, kai koda ɗaya daga cikinsu ma, to zai samu waraka da gamsuwa akan mafi yawancin matsalolin da mata suke fuskanta dangane da abin da ya shafi wato jinin al'ada. Na fata mun gane. Kuma kar ku manta dama cikin Hanyoyin da ake karantar da mu na tarbiyya a musulunci, dole ne mu samar wa matanmu, a ɗakunan matanmu mu samar da wasu 'yan ƙananan labirari wanda za mu aje musu littafai su rinka karantawa. In ba haka ba sa kalli Arewa 24. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.